Idan kana so Allah ya baka arziki ya ƙara ma, kana so Allah ya baka arziki ya ƙara ma, ya ta baka, to wallahi abu ɗaya zaka yi: riƙe soyayyan Annabi, riƙe Annabi, to wallahi Allah zai baka arziki ya ta baka. In dai ka riƙe Annabi, Allah zai baka ya ƙara ma. Saboda Allah madaukakin sarki fa da ya tashi magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce mai fa yayi: "Wala sawfa yu'tika rabbuka." Allah sai da ya rantse, ya ce na rantse ya kai Annabi Muhammad, ya ce na rantse ya kai Annabi Muhammad, ya kai masoyina, wallahi zan baka. Kuma da ya ce zan baka ya kai Annabi, sai ya ce ba tsayawa ya anan ba, in na baka baran ƙara ba. Ya ce a'a, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, zan ta baka ne har sai ka ji ka yadda, har sai ka ji ka yadda. Shi Annabi Muhammad ba turo mala'ika aka ce an bashi zaɓi, in yana so a mayar mai da duk duniya ta zama gwal a gurin shi, arzikin duniya kan ya gama samu an mai. Amma Annabi Muhammad sai ya ce ina, ni Allah nake so, yaddan Allah nake so, ba duniyan ba, yaddan Allah kawai nake so, ba duniyan ba. Allah ya bashi duniya gaba ɗayanta da abin da take ciki, amma yana kwana da yunwa. Saboda yunwa har yana ɗaura dutse akan cikin shi. Wa zai wannan idan ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba? To kai idan kana so Allah ya baka arzikin nan, riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ma Allah sai ba.